Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, game da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Masu sauraro, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin, inda muke ci gaba da karanta labarin Zarar Bunu wanda Fatima Umar Kas, wato Momin Mihal, ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. A yau za mu tashi a kashi na 10. Ke ina naki ruɓaɓɓen? Na ce ina naki ruɓaɓɓen Hadiza? A iya sani na da ke ko fili baki mallaka ba. Na mayar mata a ƙufle. I lallai Yusuf, wuyanka ya isa yanka. Yau ni kake kallon tsabar ido na kana faɗar suna na gatsal? Ai ban taɓa sanin baka da mutunci ba sai yau. Ba don ƙaddara ba, wa zai haɗa iri da ku gayyar tsiya? Ga kunan manyan gayyar tsiya. Idan banda rashin sanin ciwon kai, ta yaya a zamanin nan da 'yan mata da yawa ke fafutukar ta yadda za su shiga ɗakunansu, amma ku kun samu taku 'yar na cikin rufin asiri kuna son tona mata? Kowace uwa ta gari burinta idan ta kai 'yarta ɗakin mijinta mutuwa ce kaɗai za ta fito da ita, amma ku kun dage sai daƙilo sai haƙilo kuke sai an sakar muku 'ya kamar wata basarakiya. To Umma, ƙyale ni da su, ai faɗan nawa ne da ni suke yi dama, kawai raga musu nake yi suna cin darajarta, amma yanzu sun kai ni bango wallahi. Ai idan babba ya yada girmansa yaro bi yake ya take shi. Haka idan mutum bai ji kunyar hawa jaki ba, jakin ba zai ji kunyar kayar da shi ba. Wannan matar ta jima tana shiga mini hanci da ƙudundune, to yau zan fato ta. Na yi saurin tarar numfashin Umma. Yayi Hadizan kake faɗawa haka? Sauran mata biyun suka yi hanzarin faɗa har suna haɗa baki. Na faɗa mata ɗin, ku yi duk abin da za ku yi fitinannu. Sai kuwa suka hayyaƙo, take aka ta da ɗan ƙaramin yaƙi a gurin. Su sun kafe sai sun ɓalla ƙofar, yayin da ni kuwa na bake-bake a bakin ƙofar na ce babu mai taɓa mini makulli. Da ƙyar mazan unguwar suka kashe wutar ta hanyar lallaɓa su suka tafi, haka suka hau mota da suka zo suna faɗin mu jira sammaci. Bayan tafiyar tasu mutanen da suka taru suka soma watsewa, haka na ce Umma mu tafi, muka juya gidan da babu mai yi wa kowa magana a cikinmu. Bayan ta buɗe gidan mun shiga, na yi zaman 'yan bori jaɓara a tabarmar da ke shimfiɗe a tsakar gidan ina dafa kaina sakamakon wani sara mini da yake yi. Mutanen nan sun fara kai ni bango, abin nan ya yi yawa. Wannan wace irin masifa ce? Ka sawwaƙe wa yarinyar nan mu huta, ko hankula za su kwanta. Ka haƙura da ita kawai tunda hakan suka ga ya fi musu. In ya so ka roƙi Allah ya cire maka son ta a ranka, da sannu kai sai ka ga ya zaɓa maka wadda ta fi ta, za ka so ta fiye da yadda ka so ita ma Fatima. Cewar Umma idon ta jajir kamar gauta, alamun ranta a ɓace yake. Ita ma kamar yadda tawa zuciyar ke ta farfasa kamar mai a kan wuta haka ta take yi. Umma, na gaji, ni ma haƙuri na ya ƙare. An zo gaɓar da ba zan iya ci gaba da jurewa ba tunda aka fara wannan hatsaniyar ba fa kullum da ciwon kai nake kwana nake tashi, yanzu haka kaina kamar zai rabe gida biyu haka nake ji. Ga alama nan kam don ga jijiyoyi nan kan naka sun yi ruɗu-ruɗu, kaga za a ɓata 10 biyar bata gyaru ba, don haka san wannan ciwon naka da ka jima baka yi ba ya yi maka ta baka yi maka ta daɗi ba, to kawai ya zo ƙarshe ka yanke hukuncin da zai kawo ƙarshen komai fakat. Kai na gyaɗa mata a hankali ina jin a raina zan yi tunani game da maganarta. A nan na kwanta dafe da kaina sai da aka kira magariba sannan na tashi na yi alwala na fice masallaci. Bayan na fito na wuce kemis na karɓo maganin ciwon kai sannan na dawo. Abincin ma daga ni har ita babu wanda ya ci na kirki sakamakon zuciyoyinmu da ke a cunkushe abincin sam bai ciyu ba. Washe gari ma ban je aikin ba don bana jin daɗin jikina sam, haka na yi kwanciyata a gidanmu ban je gidan ba. Washe gari ma a gidan na shirya na wuce aiki da nufin idan na dawo na je gidan. Sam na manta da maganar mu da likitan nan sai da na ga kiransa sannan bayan na ɗaga mun gaisa yake sanar mini gata ta zo. Girgiza kai kawai na yi kamar ina gabansa na ce kawai ya mata abin da zai mata ta tafi, ba zan samu damar zuwa ba. Ko da ya nemi dalili kawai na ce masa bana jin daɗi ne, fatan samun lafiya ya mini muka yi sallama. Ajiye wayar na ci gaba da aiki na har lokacin zuciyata a cunkushe take sakamakon tuno abin da ya faru. Ba mu taso da wuri ba ranar, ana sallar isha muka tashi. Kai tsaye na nufo gidana, gaba ɗaya a gajiye nake, burina kawai na zo na yi wanka na kwanta na huta. Bayan na kashe.
Mashin ɗin na zo da niyyar buɗe gidan, kawai sai na gan shi a buɗe. Mamaki ne ya kama ni, sai kuma na yi tunanin ko Umma ce ta zo gidan. Sai kawai na tura na shiga. Ƙamshin girkin da na ji ya daki hanci na ya kuma ninka mamakin da nake ciki. Ban ƙara shiga shock ba sai da na ji muryarta tana amsa sallamar da na yi mata daga ɗakin kafin na fito. Galala na saki baki da hanci kamar dolo ina kallon wadda ke tsaye gabana. Sai kuma na hau murza ido ko gizo yake yi mini, sai dai fa da gaske Fatima ce a gabana tana yi mini murmushi. Wani abu na ji ya daki ƙirjina da na rasa mai zan kira shi, farin ciki ko akasin hakan. 10 1 10 1 10. Mata da miji. Ka ƙaraso mana, ka tokare a nan kamar an dasa ka. Maganar ta doki dodon kunnuwana, ba musu na shiga jan ƙafafuwana kamar mai koyon tafiya. Wai da gaske ke ce kika dawo? Na yi yaƙi da mamakin da ya hana ni magana, na fusgo kalmomin daga bakina na fesawa na zomayena. Ni ce mana, ka yi mamakin ganina ko? Ta ce har yanzu fuskarta da murmushi. To me kika zo yi? Na kuma jefa mata tambayar ina banka mata harara kamar maganaina za su sulluɓo ƙasa. Kai tsaye ta ce gidan mijina na dawo, amma dai ba da sanin su kika taho ba. Ta ce i mana, tahowa ta na yi saboda na fuskanci hakan ne kawai maslaha, shi zai kawo ƙarshen duk wata turka-turka da ke faruwa. Na buɗe baki zan kuma magana ta tari numfashina. Yanzu fa ka dawo, ya kamata a ce ka fara yin wanka, ka ci abinci, ka huta. In ya so kowace magana ce ma sai mu yi. Kwafa kawai na yi na shiga ɗaki fuska ba yabo ba fallasa, shi ma an gyare shi tsaf sai ƙamshi yake yi. Sai na tuna lokacin da na fita yadda yake a hargitse, ko kayan da na cire kan gadon na bar su ban kwashe ba, ba ma iya ranar ba, rabon da na yi ɗakin ya samu gyara tun tana gidan. Gaskiyar Bahaushe da ya ce mata in ba ku ba gida. Na biya wannan azancin a zuciyata sannan na yi shirin wanka na fito. Bokitin da zan zuba ruwan ne ban gani ba. Ganin ina ta waige-waige kamar uwar da ke neman yaronta da ya ɓata ya sa ta yi murmushi ta ce ruwan wankan fa na kai maka, kai kaɗai yake jira. Jin hakan ya sanya na tura banɗakin na shiga ba tare da na tanka ta ba, shi ma ƙal na tarar da shi har da tagomashin ƙamshi ya samu da na rasa na menene. Na sauke ajiyar zuciya, lalle gida ya dawo hayyacinsa. Gaskiya idan ba mace a gida kango yake komawa, dan ni dai ko shara ban yinta nake ba, ballantana a je ga gyaran ɗaki ko wanke banɗakin. Gara ma wanke-wanke idan na yi amfani da plate ko kofi ina ɗaurayewa ganin a ce ba a yi ba. Haka na kammala wankan na fito cike da annashuwa don na ji daɗin jikina, duk gajiyar da ta tafi, domin shi kanshi ruwan wankan na musamman ne. Wankan na musamman ne, bai yi zafi can ba haka bai yi sanyi ba. Na saka kayana marasa nauyi na fito, a nan na tarar ta jera mini abinci kan dadduma, sai na sheƙe cikina taf na yi hamdala kafin na kalle ta. Lallai komai na gidan nan ya dawo kan tsari, ba don ta ni ne lalacewa zai yi saboda rashin gyara. Shiru ta yi kanta a ƙasa, ni ma shirun na yi ina wani nazari. Can dai na ɗago fuska a haɗe na kira sunanta, Fatima. Yanayin yadda na kira sunanta ya sa ita ma ta ɗago fuskar tana satar kallona sannan ta amsa da na'am a sanyaye. Yanzu kin kyauta abin da kika yi, abubuwa marasa daɗi sun faru silar tafiyar ki gida wanka, kuma rabi da kwatar abin laifinki ne, don kuwa sai bango ya tsage ƙadangare kan samu wurin shiga. Da baki bawa wasu damar da suka san sirrin gidanki har suka shiga suka yi rura wutar abin suka dinga iza mata ice tana ci ba don komai ba bai dagule ba har tura ta kai bango haka ba, domin ba don na yi jinkiri ba da tuni ba wannan maganar ake yi ba, da tuni igiyoyin da suka harɗe mu wuri guda har muke tare zaune a waje ɗaya a wannan lokacin na tsinke su. Ba zan ɓoye miki ba, har yanzu ban huce ba, ina jin zafin abin a raina kamar yadda naman da ke cikin tafasasshen ruwan mai ke jin zafi. Na yi shiru ina sauke numfashi akai-akai. Shashshekar kukan da ta yi da na ji ta yi ya sanya na kalle ta, na maida kallo na kanta. Ni fa matsalata da ke kenan, abin kuka baya miki wuya, yanzu menene na kuka daga wannan maganar? Me na faɗa da yayi zafi? Hawayen ta hau gogewa kafin ta fara magana cikin raunatacciyar murya. Tabbas duk abin da ya faru haka ne. Laifin kacokan a kaina na ɗora shi domin ni na ba da ƙofa, sai yanzu na gaskata maganar da ake cewa kada ka fiye sako iyayenka cikin wata matsala da take faruwa da kai a gidan aurenka in dai ƙarama ce, domin su ba sa mantawa, shi yasa ba komai ake faɗawa Shi ya sa ba komai ake faɗa musu ba, ga shi dai ni duk da na manta da wasu abubuwan na dinga zuwa ina faɗa mata, sai yanzu take ta taso da su. Na yarda da azancin da ake cewa in maye ya ci ya manta, uwar ɗa ba za ta manta ba, domin wani abun ma bai taka kara ya karya ba amma na zuzuta shi, ga shi yanzu abin da hakan ya janyo. Shirun da ka ga na yi abin ne ya fi ƙarfina, amma a raina yana nuƙurƙusa ta, don ko isasshen bacci ba na samun damar yi. Ba ƙaramin tashin hankali na dulmuya ba a lokacin da na ji suna ƙoƙarin raba mu. Kullum fata na kar haƙarsu ta cimma ruwa. Abin da ya faru jiya shi ya sanya ni yanke hukuncin zan dawo, in ya so komai ma ta fanjama fanjam, mai rabon ganin baɗi sai ya kai. Na ji komai bayan sun koma suna sanar da Mama wai ka wulaƙanta su dukansu ne kawai baka yi ba, kuma kotu za su kai ka, dole a raba auren. Jin hakan ya sanya ni kwana da shirina. A yau ɗin kuwa da niyyar biyu na fito, ga zuwa ganin likita da ta dawowa ta ɗakina da kaina ba tare da kowa ya rako ni ba. Shine ina fitowa asibitin kawai na zarto nan, ina ta ganin kiransu na ƙi ɗagawa, sai kawai na turawa Anty Hadiza saƙon daga asibiti na.